Ifeanyi Okowa da Sheriff Oborevwori sun yi bayani kan dalilinsu na komawa APC. Bafarawa ya ce duk 'yan siyasar da ke neman muƙamai ba don talakawa suke yi ba. Farashin buhun shinkafar waje mai nauyin kilogiram 50 ya koma 58,000 a wasu sassan Najeriya. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a shekarar 2023 Ifeanyi Okowa da kuma gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori sun bayyana dalilinsu na barin jam'iyyar PDP suka koma APC. A yayin wani biki da aka gudanar a Asaba, babban birnin jihar Delta, inda aka yi marabar karɓar su a cikin jam'iyyar a hukumance. Okowa ya ce sauya sheƙar tasu ƙoƙarin neman mafita ne ga jihar domin kawo mata ci gaba da kuma gyara makomarta. Ya ƙara da cewa ya zama dole su koma PDP domin samun haɗaka da gwamnatin tarayya don amfanar jihar da kuma al'ummar cikinta. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ya yi zargin cewa ana yi wa siyasar adawa ƙamshin mutuwa a Najeriya. Bafarawa, wanda ya kasance jigo a jam'iyyar babbar jam'iyyar adawa ta PDP har zuwa ranar 13 ga watan Janairun shekarar 2025, ya sanar da murabus ɗinsa daga jam'iyyar. Yana mai bayyana cewa yana son mayar da hankali kan shirye-shiryen bunƙasa matasa. Ya yi zargin cewa 'yan siyasar Najeriya sun fi mayar da hankali ne wajen samun muƙaman siyasa ba tare da yin wani abu na amfana ga al'umma ba. Bafarawa ya yi wannan jawabi ne a yayin da wasu fitattun 'yan adawa ke sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki a shirye-shiryen da ake yi gabanin zaɓen shekarar 2027. Farashin buhun shinkafar waje mai nauyin kilogiram 50 ya koma naira 58,000 a wasu sassan Najeriya, in ji wani rahoton jaridar Punch da ta wallafa. Rahoton da kamfanin S&P Global ya fitar ya bayyana cewa farashin buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 ya sauka zuwa 58,000 a wasu yankunan Najeriya, musamman a ƙauyuka, sakamakon yawaitar shigowa da shinkafar daga jamhuriyar Benin. Wannan na zuwa ne bayan ƙasar Indiya ta cire harajin fitar da shinkafa, wanda ya sa kasuwar shinkafa ta yammacin Afirka ta fuskanci koma baya. Jam'iyyar NNPP a Kano ta Kwankwasiyya da ke ƙarƙashin jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na fuskantar barazanar koma baya biyo bayan ficewar wasu daga cikin jiga-jiganta. Bayan ficewar Kawu Sumaila, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu ne ake alaƙanta hakan da abin da ka iya kawo mummunar tangarɗa ga tafiyar Kwankwasiyya. Duk da Kawu Sumaila bai faɗi jam'iyyar da ya koma ba har yanzu, amma an ga yadda hotunansa da shugaba Bola Ahmed Tinubu da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karaɗe shafukan sada zumunta. Shugaban riƙo na jam'iyyar PDP a Bayelsa, George Turner, ya ce jam'iyyarsa ta PDP za ta mara wa shugaba Bola Tinubu baya a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, ko da kuwa gwamnan jihar Douye Diri bai ba su haɗin kai ba. George Turner ya ce kusan yawancin gwamnoni sun mara wa shugaba Tinubu baya kuma ba su yi la'akari da jam'iyyunsu ba. George, wanda shine babban jagoran ƙungiyar goyon bayan Nyesom Wike da aka ƙaddamar a jihar Bayelsa, ya yi kira ga gwamna Diri Douye da ya fito ya faɗi matsayarsa. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Ifeanyi Okowa da Sheriff Oborevwori sun yi bayani kan dalilinsu na komawa APC. Bafarawa ya ce duk 'yan siyasar da ke neman muƙamai ba don talakawa suke yi ba. Farashin buhun shinkafar waje mai nauyin kilogiram 50 ya koma naira 58,000 a wasu sassan Najeriya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.